Bismillahirrahmanirrahim. FK ya dubi doctor da ke tsaye har lokacin rungume da hannayenta a ƙirji. Ya ce, "Kin ja kin tsaya, I think abin da ya kawo ki kenan." "Eh, dama jira nake a ban izini." A zafafe FK ya ce, "To an baki, please ki duba mana ita yanzu mu san halin da take ciki." A hankali Dr. Saira ta ƙaraso gabanta sosai, ta ɗan tsugunna tare da ɗaga hannunta tana feeling ɗin numfashinta. Sannan ta fito da kayan aiki cikin ƙwarewa da iyawa gurin aikinta. Ta soma haɗa allurar da za ta mata. Da ƙyar Dr. Saira ta samu jinin da ke tsiyaya a jikin Zinat ya tsaya. Dini da FK kallonta kawai suke suna daga zaune. Doctor ta miƙe tsaye tana duban Dini ta ce, "Don Allah ka gyara mata jiki, zan je na zo da drip yanzu zan dawo." Kai kawai Dini ya ɗaga mata, ba wai don zai yi abin da ta umarce sa ba. Sanin da FK wa Dini ba zai wani gyara wa Zinat jiki ba ya sa ya kira wayar Shema, tana ɗauka ya ce ta same shi a gidan Dini yanzu yanzu. A firgice ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Da sauƙi, ke dai ki zo yanzu." Ko minti 10 ba a yi ba ta shigo gidan ta sake kiransa, ya leƙo dogon corridor ɗin da zai kai ka ɗakunan gidan. Ya shiga da ita ɗakin Dini, kwance ta ga Zinat tamkar matacciya. FK bai bata damar tambayarsa ba. Dini na ganin shigowar ta ya miƙe bar ɗakin. FK ya ce, "Ki gyara mata jiki yanzu, ina zuwa." A tsorace ta ce, "Mutuwa Zinat ɗin ta yi ne na ganta haka?" Ya ce, "A'a, ba ta da lafiya ne." Ya wuce don bai son ta kuma masa wata tambayar. Da ƙyar Shema ta iya gyara mata jiki don gaba ɗaya a tsorace take da ganin yanayin Zinat ɗin. Sannan ta shiga ɗakin Zinat ta ɗauko mata wasu kaya ta sauya mata, sannan ta shiga aikin goge jinin da ta gani a gidan. A haka Dr. Saira ta dawo ta same ta, Doctor ta yi duk abin da ya kamata ta yi wa Zinat. A hankali FK ke tambayan Dini ma'aikatan gidan. Dini ya ce suna ɗakin su, su ma na musu dukan kawo wuƙa. A tsorace FK ke kallonsa. "Su kuma me suka yi maka? Ko haukan ne ya ƙare a kansu?" Ran Dini ya sake ɓaci, ya ji tamkar ya miƙe ya je ya sake ƙara musu wani dukan. Sai da ya furzar da iska ya ce, "Akwai ɗaya da Zinat ke aika siyan maganin hana ɗaukar ciki, ita kuma ɗayar daman haushinta nake ji kuma karuwancinta ya ishe ni a gidan nan. Shi yasa duk na haɗa su na yi musu walima." Abin ma har ya so ya ba wa FK dariya, amma dai ya matse. Daidai nan Dr. Sarah ta sauko, FK ce, "Don Allah shiga ta duba musu masu aiki," yana nuna mata ƙofar ɗakin. Ita kanta Dr. Sarah ta yi matuƙar mamakin ganin irin dukan da Dini ya yi wa masu aikin. Ta dinga tunanin su kuma me suka masa. Haka dai ta ba su taimako su ma, sannan ta tattara ta yi musu sallama ta wuce. Har dare Zinat bata farka ba. Su Morris da Rahama an farfaɗo, sai dai ba su yi gigin fitowa ba, jira kawai suke su samu hanyar guduwa. Suka dinga kuka a cikin ɗaki, ba ƙaramin fashewa kawunan su yayi ba. Doctor ta sake dawowa gidan bayan sallar magariba ta duba jikin Zinat ɗin. A hankali ta sauko ƙasa tana duban inda Dini yake zaune, ta ce, "Dole fa sai an ƙara mata jini." Dini bai ɗago ya kalle ta ba, ya ce, "Kina iya mata duk yadda kika ga dama, a ciki ma har da barinta haka." Cikin haka FK ya sake dawowa duba Zinat ɗin, ya ji abin da Dini ya ce, don haka ya ce su je a ɗibi nashi jinin a sa mata. Dini ya koma tamkar mara lafiya don ya daɗe bai ga mace mai irin halin Zinat ba. Suka je asibiti aka gwada jinin FK kuma ya daidai da na Zinat ɗin, don haka aka ɗiba suka dawo gida doctor ta sa mata jinin. FK ya buɗe ɗakin Morris bai gansu ba sai shirgin kayansu, ya koma sama yana gaya wa Dini, ko kallonsa bai yi ba ballantana ya amsa masa. Ƙarfe 1 na dare daidai Zinat ta farka, ganin ta kwance a ɗakin Dini ya sa ta fashewa da wani matsanancin kuka tana kiran sunan Ummi. "Wayyo Ummi, ki taimake ni ki zo, yayi Dini zai kashe ni." Cikin haka ta soma jiyo motsin shi yana fitowa daga bayi. Take ta yi maƙut ta haɗe kukanta. Tana ganin sa ta hau roƙonsa tana ba shi haƙuri, "Don girman Allah yaya ka yi haƙuri, kar ka mun komai." Ko ta kanta bai bi ba sai sautin muryarsa ta jiyo, "Get out from my room." Durowa ta yi tare da yin wuntsule daga kan gado, duk da jikinta babu wani ƙarfi hakan bai hana ta jan ƙafarta da sauri ta bar ɗakin ba. Sai da ta ɗan yi nisa da ɗakin tukunna ta soma ɗingisa ƙafarta. Washe gari da safe Zinat kwance akan bed ɗinta tana tsaka da bacci na gajiyan dukan da ta ci a gurin Ogadini, wanda sanadiyar haka yasa da ƙyar take iya motsa ƙasusuwan jikinta. Ta ko'ina ta juya gaɓoɓin jikinta tsami suke mata, sosai take bacci, hatta numfashi a hankali take fitar da shi, wanda daga gani ka san na ragowar wahala ne. Kamar a mafarki ta ji an ware mata ƙafafunta an watsa mata ruwan zafi. A gigice ta zabura ta miƙe zaune ta ƙwalla ƙara, "Wayyo cinyata!" Kafin ta ankara ta soma jin saukan belt ta ko'ina a jikinta. Ta shiga kuka tana shafa duk inda ta ji saukar belt ɗin.
Maza ki je, stupid kawai, munafuka mai kashe 'ya'yan mutane. Wayyo Allah yaya, dan Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi na yi da na sani da nadamar aikata maka abin da na yi. Baki da kin sani da nadama ba sai ma nan gaba, yarinya. Yana ci gaba da zabga mata belt. Aurenki da na yi shine babban kuskuren da na afkawa rayuwata. Amma wallahi ke ma sai na gana miki azabar da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Abin da zan miki nan gaba shi zai haddasa miki hawan jini, daga ƙarshe zuciyarki ta buga ki mutu. Mu huta, domin guba ce ke a cikin dangi. Yana zaginta tare da zabga mata belt. Maza ki je kicin ki haɗa min breakfast, stupid modern donkey kawai. Da gudun bala'i ta fito daga ɗakin, bibbiyu ta dinga taka step, bibbiyu ta dinga taka step, ta yo ƙasa tana kuka tana ba shi haƙuri. Cikin takunsa na isa da ƙasaita ya ƙaraso downstairs, hannun shi riƙe da belt, ya daka mata wani razananniyar tsawa da ta sake gigita zuciyar Zinat. Tsayuwar uwar me kike wa mutane da ba za ki shiga min abin da na ce ba? Ko sai na sake cin ubanki, shegiya mai idanun Chinese. Da sauri ta shige kicin. Shi kuma ya samu guri kan kujera ya zauna yana sauke numfashi tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana jijjigawa. Sannan nashi a dagule cike da takaicin abin da Zinat ta yi masa. Zan mai da ke wajen uwarki, amma sai na gama gana miki azaba wanda gaba ɗaya ko rat aka ce ki kashe ba za ki iya kashewa ba, ballantana ɗan mutum, ɗan kuma na Dini. Ya faɗi haka a ƙasar ran shi. Jollof ɗin taliya ta yi masa shaf shaf don ta san bai fiye son cin abinci mai nauyi ba. Sannan ta haɗa masa kofi ɗinsa na gado. Ta haɗa komai akan ɗan madaidaicin tire, jikinta na rawa ta zo ta ajiye masa a gabansa. Tana miƙewa tsaye ya zuba mata mari. Don ubanki a nan zan ci abincin? Idanunta da suka canza kala kuma suke a kukumbure suka shiga zubar da ruwan hawaye. Ka yi haƙuri don Allah. Jikinta na kirma ta yi hanyar dining. Ya miƙe da ƙyar tamkar jinin sarauta ya ƙarasa dining area, sai da ya zage ta tas sannan ya zauna ya buɗe kular abincin. Yana yatsina fuska yana gama ganin abin da ta dafa masa ya antaya mata a jiki. Wani irin ihu ta yi ta soma sosa jikinta. Don ubanki da wannan abincin zan yi breakfast? Maza ki je ki dafa min wani, useless girl kawai. Gaba ɗaya ta yi mugun tsorata da lamarin Dini, duk sanin da ta yi wa yayan nata a da, wannan karan ya sake zarce hakan. Ta ɗauki kular jikinta na rawa ta sake komawa kicin ɗin. Tana shiga ta rushe da wani irin matsanancin kuka. Ita kwata-kwata tsoronsa take ji. Ta rasa takamaimai abin da za ta girka masa don ta san jara ce kawai yake son yi. Kuma duk abin da za ta girka masa ba ci zai yi ba, wahala kawai yake son bata. Kawai ta fashe da wani sabon kuka, wayyo Ummi, ki zo ki taimake ni, ki tafi da ni gurinki, mutuwa zan yi a gidan nan, wallahi mutuwa zan yi. Tana kuka tana ambaton sunan Ummi, daga can falo ta jiyo sautin muryarsa. Kukan me kike a nan? Bari in zo in sa kiki yi mai dalili, yarinya. Jin haka ya sa ta fito daga kicin ɗin a guje tana ba shi haƙuri hanyar step ɗin don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya shigo ɗin ya jibge ta kamar yadda yake nufi. Da sauri shi ma ya miƙe ya bi bayanta kafin ta ƙarasa ƙulle ƙofar ya afko cikin ɗakin tare da kamo hannunta ya murɗe da iya ƙarfinsa. Ta saki ƙara, wayyo Ummi na, don Allah ka yi haƙuri. A zafafe ya ce, na sake jin kin kira min sunan uwa sai na gana wa rayuwarki azaba mai raɗaɗi. Wayyo na daina, wallahi na daina, ba zan sake kiran sunanta ba. Ka yi wa Allah ka sakan min hannu. Ta ƙarasa faɗar hakan tare da sakin matsanancin kuka mai ban tausayi. Ya ci gaba da murɗe hannun har sai da ya ga numfashinta na neman tsayawa sannan ya sake ta. Ta sulale ƙasa tana ci gaba da rizgar kuka. Bai bar ta ba ya shiga dukanta yana flinging da ita. Ba ki da amfani Zinat a gurina, da ma kin haifar min bebin kya ci darajar su, amma da yake muguwa ce ke kika dinga zubar min da cikina. Kin gama cirewa zuciyata ɗan burbuɗin ƙaunar da nake miki. Mutuwarki ta fiye min komai a halin yanzu. Muguwa azzaluma mai fuska biyu, yadda kika ɗauki shekara 5 kina wulaƙanta jinina a rariya, haka zan ɗauki shekara 10 ina cin ubanki da gana miki azaba. In ga uban da zai tsaya miki ko ya yi shari'a da ni. Da muryarta da ta gama shaƙewa ta dinga ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri yaya, wallahi I'm ready to give you any type of baby you want. Na yi nadama, ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Tsaki ya yi, me zan yi da jininki? Zinat, wallahi kin ji na rantse ba na sha'awar sake zuba sperm ɗina a cikin wannan jikin naki. Ke guba ce yanzu a wajena, babu wani amfani da zaki min. Ya sake yin bol da ita ta bugi bangon ɗakin ta dawo ƙasa ta baje tana kuka. Ɗan sautin kukanta ma ƙin fitowa ya yi don azaba. Kaɗan kika gani, saura wancan useless ɗin Sumin. Sumin take kowa? Yana gama faɗar haka ya juya fu a fusace ya bar ɗakin ya nufi nashi. Gaba ɗaya komai ya taru ya cunkushe masa waje ɗaya.
Ji yake tamkar duniya ta tsaya masa cak, ta daina jujjuya masa yadda yake so. Jiya da yau duk sun zo masa da abubuwa masu muni da ɗaci da baƙanta zuciya. Cike da ɓacin rai ya soma shirya jikinsa cikin kayan aikinsa, komai nashi ya sake canzawa, hatta da kyakkyawar fuskarsa ta sake ɗaukar sauyi daban fiye da shekaru 20 da suka wuce, wato shekarun ƙuruciyarsa. Abubuwa ɗaya suka dinga zuwa masa akan matakin da ya kamata ya ɗauka akan aurensa da Zinat. Tunani iri-iri ya dinga yi har ya gama shirya kansa tsaf ya fito, sai ƙamshi yake zubawa amma kyakkyawan fuskarsa a ɗaure take tamo. Ya kulle ko'ina na gidan sannan ya kama gabansa. Ta fi 2 hours kwance a gurin da ya barta, wanda da ƙyar take iya motsa gangar jikinta. Tana nan kwance har ta soma jin kiran sallar la'asar daga masallacin da ke gidan. Da ƙyar da bin bango ta samu ta miƙe ta shiga bayi tana kuka tana girgiza kai. Shikenan ta rasa Dini, ta rasa cikin jikinta, ta rasa soyayyarsa da ta ƙwallafa wa rai. Shikenan ta rasa komai nata, ta san ko Ummi ta ji abin da ta yi za ta tsane ta, ta juya mata baya. Wayyo ni Zinat, na cuci kaina da kaina, na cuci rayuwata, wa zan kama? Me ya ruɗe ni da ya sa na kasa fahimtar komai? Gashi yau ban kasance cikin jin daɗi a gidan mijina ba. Share hawaye ya shiga ambaliya a kuncinta. Kuka take sosai tana nadamar abin da ta yi wa kanta, tare da addu'ar Allah ya huci zuciyar mijin nata, ya sake sato mata hankalinsa gare ta. Ruwan zafi ta samu ta gasa gaɓoɓin jikinta da shi. Kusan minti 30 ta ɗauka tana treating ɗin jikinta a bayi. Ba laifi ta ɗan ji dama-dama, ta rage jin zugin da jikinta ke mata, sai cinyarta inda Dini ya watsa mata ruwan zafi wajen ya tashi ya yi shashin baki-baki. Cikin sanyin jiki ta fito daga bathroom ta tsaya gaban mirror tana ƙarewa kanta kallon yadda Dini ya maida mata halittar jikinta tamkar ba nata ba. Hawaye masu ɗumi da ciwo suka sake sulalo mata. Bata yi ƙoƙarin maida su ba, ta bar su suna ci gaba da bin kuncinta. A hankali ta ce, "Allah sarki Sumi, ashe dai sai kin shiga matsala a sanadiyata, duk da kin guji abin da zai faru a karo na biyu. Amma duk da haka baki tsira ba, dan na san Dini ba zai bar ki ba ke ma." Doguwar riga ta sanya wa jikinta ta shiga neman wayarta a ɗakin don ta kira Ummi ta zo ta ɗauke ta. A sama da ƙasa ta nemi wayar ta ta rasa. Ta zauna jugum a gefen gadonta tare da zuba uban tagumi tana tunanin, shikenan ni kuma kiyamata ta tsaya kenan a gidan nan, tunda har yanzu babu wanda ya san halin da nake ciki a cikin dangi. Gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ta, ya gundure ta, tamkar tana gidan prison haka ta dinga ji. Hanyar fita kawai take nema daga gidan domin ta tsira da rayuwarta da ta yi mata saura, amma babu ta inda za ta bi ta fice daga gidan. 10 sharp ya shigo gidan, tana zaune cikin damuwa ta jiyo motsin shigowar motarsa. Miƙe tsaye a hankali tana hango shi ta windon ɗakinta. Hawayen son shi da tausayin shi ne suka shiga zubo mata. Ita kanta ta san bata kyauta masa ba. Ta san ta cutar da shi kuma ta cancanci hukunci fiye da haka daga gare shi. Har ya fito ya rufe motarsa, idanunta na kansa. Tana kallonsa tana jin yadda ƙaunarsa ke sake narkar mata da zuciya tare da mamaye mata ruhi da gangar jikinta. Ganin ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar shigowa cikin ainihin falon gidan ne ya sa ta yi saurin barin jikin windo ɗin. Take kuma jikinta ya ɗauki zafi da kyarma, dan sai lokacin ta ji wani mugun tsoro ya shige ta. Wata je ta rufe ƙofar ta ji, amma sam tsoro da fargaban abin da zai faru ta motsa daga inda take, tana nan tsaye har ya shigo ɗakin nata. Bakinta na rawa da shaƙaƙƙiyar muryarta ta shiga yi masa sannu da zuwa. "Hold it," ya katse ta, "sannu da zuwan ubanki zaki yi min? Wallahi kika sake min magana wanda ba ni na buƙaci hakan ba sai na sabauta miki jiki. Banza kawai. Zo nan," yana mata wani irin nuni da yatsansa. Ta ƙi matsowa sai ma ci gaba da kyarma da jikinta yake. "Kunnenki na ciwo ne baki ji abin da na ce ba?" Ƙyar take iya ɗaga ƙafafunta zuwa gare shi kafin ta ƙaraso ya fusgo ta da ƙarfi ya watsa mata wasu tagwayen mari. Ta yi ƙara amma babu muryar jiyo sautinta. "Dan ubanki har wani wanka kika samu damar yi da canza kaya? Uban wa ya ce ki yi wanka?" Ya shaƙe mata wuya. Yanzu kan gaba ɗaya muryarta ta gama shaƙewa. Kwata-kwata babu bakin da muryar ba da haƙuri. Sai da ya gaji ya hantsila ta kan bed sannan ya yi kusa da ita ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan abin gadonta, ɗayar ƙafar na ƙasa, ya zuba mata rikitattun idanun shi kawai yana kallonta. Shi kansa ya san zuwa yanzu ta horu iya horuwa, amma ba zai mai da ita gida ba tukun sai ya tabbatar da ya gana mata azaba mai raɗaɗi. Ya ce, "Oya, gaya min full address ɗin waccan 'yar iskar abokiyar iskancin naki." Ta soma magana muryar ta bata fita, ya daka mata tsawa, "Ki buɗe baki ki mun magana kafin na kashe ki."
Ta jiro ƙasa da sauri ta buɗe durowar mirror ɗinta, ta ɗauki biro da white paper, da sauri ta shiga rubuta address ɗin Sumi ta miƙa masa. A wulaƙance ya karɓa yana yatsuna fuska, yana gama dubawa ya yayyaga fefar ya watsa mata a fuskarta, ya ciro wayarta daga aljihun bayan wandonsa, shiga gallery inda ya ga hotuna wanda ba na family ɗinsu ba. Ya ce ta nuna masa wacece Sumi. Ta karɓi wayar jikinta na rawa tare da fashewa da kuka, ta shiga duba masa hoton tare da miƙa masa wayar. Ya amsa ya duba pics ɗin, dama ita ɗin ya fi zargi, ya ja tsaki sannan ya bar ɗakin. Yau kamar jiya tana kwance a ɗakinta tana bacci, ta ƙanƙame jikinta guri ɗaya saboda tsoron abin da zai faru. Ta ji an take mata ƙafafunta da ƙarfin tsiya, wani azababben zafi ta ji wanda ya sa pant ɗinta ya jiƙe da ɗan danshin fitsari, sannan ya watsa mata ruwa mai mugun sanyi a jikinta. Da sauri ta miƙe zaune tana kukan azaba tare da riƙe masa ƙafafunsa, yayin da hawayen tausayin kanta ya ci gaba da zubowa daga idanunta. Ta kasa ce masa komai sai kallonsa da ta dinga yi da kumburarrun idanunta da ke cike da hawaye tunda ya hana ta yi mishi magana. Ki mun shiru, bana son sake jin motsin kukanki. Waye baki daman yin bacci? Ai kin gama bacci a cikin gidan nan tunda baki nemi zaman lafiya da ni ba. Kuka ta saki sosai tana girgiza masa kanta, sai da ya gaji don kansa sannan ya ɗaga mata ƙafafunta wanda ta ji tamkar an mata gafara ne. Kuma ki tashi ki je ki haɗa min breakfast. Sallah ta fara yi sannan ta je ta haɗa masa breakfast, don yanzu tsoronsa ya sake ninkuwa a cikin zuciyarta fiye da da. Kwantar da hankalinta ta yi, ta shirya masa abinci a nutse ta kai masa, sai da ta ga ya soma ci sannan ta samu nutsuwa a zuciyarta. Wasa-wasa sai da Dini ya ɗauki sama da kwana 5 yana gana wa Zinat azaba iri-iri, kuma kullum da kalar azabar da yake tashinta da shi. Iya azabtuwa Zinat ta sha shi a gurin Oga Dini. Don kallo ɗaya za ka mata ta baka mugun tausayi. Ta yi baƙi ta rame gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ko motsin shi ta ji gabanta ya shiga faɗuwa kenan, har sai ya zo ya gama gana mata azaba take samun nutsuwa. Ita kanta sai da ta raina kanta da irin muguwar ramar da ta yi, ko kallon mirror ba ta sanyi. Dini ya baza yaransa wanda su ma sojoji ne wajen neman Sumi, kuma Allah ya ba su sa'a don ba su sha wani wahala gurin nemo ta ba saboda fix ɗin da Oga ya ba su. Don suna shiga unguwar da ita suka fara cin karo. Ta yi wa wata ƙawarta rakiya, gurin dawowarta ne suka cafki shegiya suka danna a mota. Kai tsaye inda Oga Dini ya umarce su da su kai ta suka yi. Tun a cikin motar ɗaya daga cikin yaran Dini mai suna Tofe ya kira waya. Bayan Dini ya ɗauki wayar ne Tofe ya gaida shi sannan ya ce sa ga ta fa mun kamo ta. Dini da ke zaune a ofis ɗinsa ya ce ku oke ku ƙarasa da ita kawai, ga nan zuwa anjima, amma ku soma ladabtar min da ita kafin na zo. Tofe ya amsa da okay sir. Rikicewa Sumi ta yi, hankalinta ya matuƙar mugun tashi jin wayar da wanda ta ji an kira da Tofe ya yi, don duk ta ji abin da suka tattauna a wayar nan a hands free. Tofe sa ta wanda ta rasa kowaye wanda ya ce a wuce da ita gashi nan zuwa. Haka kawai ta ji gabanta ya daki uku uku ya faɗi ras. Jikinta ya soma rawa. Lokaci ɗaya wani irin matsanancin tsoro ya shige ta wanda tunda take iya tsawon rayuwarta bata taɓa tsintar kanta cikin yanayin tsoro haka ba. Sosai ta soma kuka tana tunanin laifinta ga waɗannan bayin Allah. Ade da ke ta gefenta ya ciro 'yar ƙaramar bindigarsa pistol ya manna mata a daidai gefen cikinta. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "You better keep your mouth shut before I scatter you into pieces." Cak kukanta ya tsaya, amma gaba ɗaya jikinta bai daina kyarma ba. Har suka kawo Omale New Site kuka take shaɓe-shaɓe babu sauti. Daidai wani ɗan ƙararren tsararren gida mai matuƙar kyau da tsari wanda kallo ɗaya zaka masa kasan an yi ɓarin kuɗi a kansa. Suka ja suka tsaya tare da yin hon. Wani soja ne ya leƙo ta cikin wani ɗan ƙaramin huji ta jikin gate ɗin ya duba, yana ganin su ya yi sauri ya soma ƙoƙarin buɗe musu gate. A hankali Ade ya cilla hancin motarsu cikin compound ɗin gidan ya yi parking ɗinta. Tofe ne ya fara buɗe ƙofar motar ya fito yana miƙa, sannan su Ade suka biyo bayansa tare da damƙo bayan wuyan Sumi da ta ci kukanta ta gaji a cikin mota. Turjewa ta yi a gurin ta ƙi moving, ta sake gigicewa don ganin inda suka kawo ta. Makeken gida ne mai cike da ban tsoro. Don Allah kar ku shiga da ni cikin gidan nan. Ku bar ni na koma gida, ku yi haƙuri idan wani abun na muku. Wallahi gobe zan koma school, zan rubuta final exam ɗina. Please, I beg you people, please, you should leave me, let me go. Wani irin razananniyar tsawa ta ji an buga mata from nowhere wanda ya ɗimautar da tunaninta. Babu inda baya shaking a jikinta. Ta kasa jure tsayuwa, ta yi ƙasa jikinta na rawa. Ade ya ce, "You this girl, you are very stupid, come on, get up."
Sumi ta ƙi motsawa, sai kuka take tana ba su haƙuri. Haushin abin da ta yi ya sa Ade ya sauke mata mari guda uku a jere tare da kamo ƙafarta ɗaya ya soma jan ta ki ya wurga ta cikin wani ɗaki mai shegen duhu. Ta sake fashewa da wani razananniyar ƙara tana kuka tana ba su haƙuri. Can kuma haske ya gauraye ɗakin, ta ga sun soma cire kayan jikinsu suna wurgi da shi, suka saura daga su sai white singlet da wandon kakinsu na soldier. Tsoro ne ya sake shigarta. "Wayyo, don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi raping ɗina, please ku yi haƙuri. Idan wani abu na yi wa oganku, don Allah na roƙe ku, ku yi haƙuri ku bar ni." Ai gani ta yi suna ƙoƙarin sunce belt ɗin jikinsu, hakan ya sa ta ƙanƙame jikinta guri ɗaya. Gadan-gadan Rotimi ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Ba mun kawo ki nan don ki ba mu haƙuri ba ne." Ɗu ta ji shi ma ya ɗauke ta da wani mari. Ba ta yi aune ba kawai ta ji ya soma ɗaure ta da igiya. Duk yunƙurin da ta yi gurin ganin ta kwance kanta, amma ta kasa, sai da suka ɗaure ta tamau sannan ta soma jin saukar belt ta ko'ina a jikinta. Gashi tana ɗaure babu halin ta juya ko ta matse jikinta. Kuma duk ihun da take babu mai jinta, tsabar girman gidan, ballantana a zo a kawo mata ɗauki. Sai da suka mata dukan kawo wuƙa sannan suka batta nan ba tare da sun kwance ta ba. Daman soja da mugunta, ballantana oga da kansa ya ce a yi. Daga ofis Dini gida ya wuce direct, yana shiga cikin falo ya hangi Zinat da shirya dining. Kallo ɗaya ya mata ya ja tsaki tare da ɗauke idanun shi daga gare ta ya yi hayewarsa sama. Ita kuma tun shigowarsa gabanta ke faɗuwa, jikinta ke rawa, ta samu guri ta rakuɓe tana jiran ta ji yau wacce irin kalar azaba Dini zai mata. Wanka ya shiga shaf shaf ya fito. Dini da ke tsaye gaban dressing mirror bayan ya gama goge jikinsa yana gyara sumar kansa, a hankali ya ji an buɗe ƙofar ɗakinsa. Ya juyo cike da zafin rai da tunaninsa ko Zinat ce ta zo masa da wani sabon salon, amma sai idanun shi suka ci karo da FK. Bata fuska ya yi tare da juyawa FK baya. Don tun kusan kwana 3 kenan FK ke bin shi yana ba shi haƙuri akan abin da Zinat ɗin ta yi masa. Shi yasa yau ma kwata-kwata bai ɗauki kiran da FK ɗin ya yi masa ba. Murmushi Faruk ya yi tare da ƙarasowa inda yake tsaye with full confidence. Ya dafa kafaɗar Dini. "Mejo, fushi kake da ni? Shi yasa yau ka ƙi ɗaukar wayata ko?" Kau da kai Dini ya yi ba tare da ya ce masa komai ba. Ya yi wajen wardrobe ɗin kayansa. FK ya sake yin smile tare da zama kan 'yar ƙaramar stool ɗin da ke ɗakin. Dini ya gama shirinsa tsaf, fuskarsa a ɗaure ta tamkar bai taɓa yin wani abu wai murmushi ba iya tsawon rayuwarsa. Ya ɗauki wayoyinsa da suke zube a kan bedside. Zai fita FK ya riƙo mishi hannu. "Haba Dini, ka san gurinka na zo, kuma shine kake ƙoƙarin bari na zaune?" Juyawa Dini ya yi ya watsa masa harara, "Please leave me alone." Tare da fusge hannun shi zai murɗa handle ɗin ƙofa kenan FK ya ce, "Haba Dini, me yasa kake ɗaukar zafi akan komai ne? Na baka haƙuri abin da Zina ta yi maka. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka haƙura haka. Duk wani hukunci da ya kamata ka yi wa Zinat already ka yi, in dai ba kashe ta kake son yi ba." Harara ya sake zabga masa a zafafe ya ce, "Sakar min hannu." Cikin sanyin jiki FK ya sakar masa hannu kamar yadda ya ce, sannan Dini ya juyo yana kallonsa. "Ka san Allah ban gama cin ubanta ba, ita da duk wanda ke da hannu a cikin tsiyar min da wahala ta a rariya. Don haka as for now za ka iya riƙe haƙurinka, don dai bai da wani amfani a gurina." Dini ya juya ya kuma ɗaura hannun shi kan handle ɗin ƙofar ya buɗe ya soma tafiya. FK na bin shi a baya yana sake ba shi haƙuri. Amma ko juyowa bai yi ba, ya ci gaba da tafiyarsa yana jan tsaki har ya sauko downstairs, ya ja ya tsaya yana kallon saitin da Zinat ke rakuɓe. Tunanin abin da ya kamata ya yi wa Zinat ɗin kawai yake kafin ya fita. Ganin haka ya sa FK ya shiga tsakaninsu na ci gaba da ba shi haƙuri. Ya juya kawai ba don ya haƙura ba, sai don baya son yawan damuwa. Dini ya ce wa FK, "Za ka iya fitowa yanzu don kulle gidana zan yi." FK ya cika da mamakin zuciya irin ta Dini, baya jin rarrashi kwata-kwata ballantana haƙuri. Har sai lokacin da ya ga damar saukowa da kanshi.